أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki a farko da ƙarshe da ya ba mu damar sake haɗuwa a masallacin jami'ar ATBU a nan Bauchi domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke a cikin Suratu Yusuf, bayan wunin yau 21 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijira, wanda ya dace da 3 ga watan 5, shekara ta 2021 miladiya. Mun yi karatu zuwa aya ta 86. Yau za mu tashi daga aya ta 87 da yardar Allah. Mai aya ta 87 ta ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف. Ya ku ‘ya'yana, ku tafi ku binciko ko ku je neman Yusuf, ku bankaɗo duk inda za ku samo shi. Wa akhihi, shi da ɗan uwansa, wala tai'asu min rauhillah, kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Innahu la yai'asu min rauhillah, haƙiƙa babu mai yanke ƙauna daga samun sauƙi da buɗi daga wurin Allah, illal qaumul kafirun, sai dai mutane kafirai. Annabi Yaqubu alaihi salam ya yi kukansa ya gaji. Garin kuka akan Annabi Yusuf ya sa har ya rasa idonsa. Ya kuma tara ‘ya'yansa, ya ce da su labarin da suka bashi dangane da Yusuf da ɗan uwansa da ɗaya ɗan uwan, ya ce wannan duka zance ne kawai wanda su suka ƙirƙira suka faɗa, amma shi ba zai yarda da shi ba. Don haka ya ce da su kawai su tattara ina su ina su, ba za su zauna a gida ba, su je neman Yusufu. Wanda ake magana a kansa a nan kusa-kusa shine Binyamin, sai kuma ɗan uwansu babba, ƙala kabiruhum. Amma yanzu tari ya jawo amai. Rashin Binyamin da rashin ƙala kabiruhum babbansu ya sa ya ce a je neman su gaba ɗaya, za a same su kawai in Allah ya yarda. Ya ce shi yana da confidence cewa in aka fita neman su tare da kyakkyawar zuciya, tare da jin cewa Allah zai bayar da nasara, to za a samu su. Shi yasa ya ce izhabu ay intaliqu fatahassasu min Yusufa ay fata'arrafu ala akhbari Yusuf. Ku je ku binciko labarin Yusuf, duk inda yake a duniya za ku same shi in Allah ya so. Wa akhihi, da shi da ɗan uwansa da aka ce an kama shi, ku je ku samo shi. Shi kan wannan dama an san inda yake ɗan uwansu, shi ba sai an yi bincike ba. Shi yasa ya ce fatahassasu min Yusufa wa akhihi, duk da cewa a baya ya ce asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, Allah zai dawo mun da su gaba ɗaya. Amma tunda an san inda babban yayan yake, ba za a ce fatahassasu minhu ba. Don ma'anan at-tahassus shine talabu shay'i bil hawas, kai amfani da abubuwa na alhawas, wato wayannan organs of senses nan da suke zahiri, a bincika, a taɓa, a ji dindirin, a lasa, a ji ɗanɗano, a shaƙa, a ji a hanci, ana gani, a gani da ido, a saurara da kunne. Wannan su ne alhawas. Sai ce to ku je ku binciko shi, sai an same shi da za a yi proving physically cewa yana nan, ba kawai a ji labarinsa ba. Shine fatahassasu min Yusuf.
Ba na so ku zo mun da labari cewa mun ji shi a gari kaza, mun ji shi a kamun wani abun da yake a zahiri, ko an taɓa ko an gani da ido ko an ji da kunne. Shine ma'anar fatahassasu min Yusuf wa akhihi, dan uwansa ma irin wannan binciken za ku je ku yi mun. Yanzu labari ya ishe shi kenan, labarai kan ya ji kala kala. Shi yasa in aka bashi labari sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Amma yanzu abin da za ku zo mun da shi ba labari ba ne na baki, labari ne na physical proof cewa kun gan shi ko kun ji shi ko kun taɓa. Ku zo mun da wannan labari. Wala tai'asu min rauhillah, ai wala taqnatu min tafrijillahi wa tanfisihi. Kar ku yanke tsammani daga buɗi daga Allah da kawo sauƙi. Mun wahala, wahala ta yi yawa, amma ni har yanzu ina ji cewa Allah zai bayar da mafita kuma za a samu Yusuf. Don haka ku je neman Yusuf. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ai ba mai yanke kamna daga rahamar Allah ya ce abu ba zai yiwu ba kwata-kwata sai kafiri. Amma mai imani ya san Allah zai iya komi. In kana nema ka ci gaba da nema kawai. In ka tabbatar ya mutu, ya mutu, amma tun da ba mu ji ya mutu ba, mu je nema kawai, za a samu in Allah ya so. Shi ya tsufa ba zai iya fita ba, shi yasa ya ce duk su fita. Me ya faru?
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce falamma dakhalu alaihi, sai suka tafi yadda babansu ya umurce su. Sai suka tafi ina? Masar. Suka je suka sake neman iso, aka ba su dama. Falamma dakhalu alaihi, sai suka sake shiga gare shi. Allah ce da suka iso gare shi, qalu, sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai azizu, masana wa ahlana dur, tsanani na wahala ya shafe mu da mu da iyalanmu, muna cikin tasku mai tsanani, mun fada a cikin jarabawa mai girma. Waji'na bi bida'atin muzja, gashi nan mun zo da 'yar haja mai rahusa wadda bata da wata daraja, ba ita za ka duba ba, ka ji tausayinmu, ka ji kanmu, fa'aufi lana alkayl, ba don abin da muka zo da shi ba, a cika mana awo, wa tasaddaq alaina, kuma ka mana sadaka, ka mana ƙari, abin da muka zo da shi ba zai iya sayan buƙatar mu ba. Inna Allah yajzil mutasaddiqin, haƙiƙa Allah yana saka wa masu sadaka. Kai mai kyautatawa ne. Yanzu kan ba iya abin da muka zo da shi muke nema ba, muna nema har a tallafa mana, mu samu tallafi da ƙarin abin da zai riƙe iyalanmu, domin mun shiga cikin wahala mai yawa, kuma buƙatar mu ta fi yawan abin da muka zo da shi na farashi. Yanzu sun zo da ƙasƙantar da kai sama da irin wanda duk suka taɓa zuwa da shi. Ya ayyuhal aziz massana wa ahlana dur, bimana asabana wa asaba ahlana ad-durru shadidu fil ma'isha, wahala ta rayuwa ta yi mana kanta. Ga tsananin wahala akan babanmu, tsohon nan da ka riƙe yaronsa ya sa tsohon nan ya makance saboda kuka. Gashi mu duk hankalinmu bai kwanta ba, babban yayanmu ma yana nan garin ya kasa tafiya, yanzu duk familinmu ya wargaje. Sannan bayan wannan uwa uba ga tsananin yunwa da ake yi a garinmu. Saboda haka yanzu ta ko ta ina ya tsinke musu wahala ta, in sun shiga gida bala'i, in sun fito damuwa. Shine masana wa ahlana dur, alfaqr wal maja'a, talauci da bala'in yunwa kawai ya ishe mu. Don haka mun zama Allah sarki, mun kaskantar da kanmu don Allah a taimake mu.
Yana jin su da kansu suke faɗa yau sun shiga tsananin damuwa, sun shiga bala'i, sun zo suna roƙo, sun ƙasƙantar da kansu. Suka ce wa ji'na bi bida'atin muzja, ɗan abin da muka zo da shi wanda ya kamata a bayar don gwamnati ta baka allocation ɗin abinci, mun zo da abu ne wanda yake ba wani mai daraja ba, mun zo ne da bida'a wadda take wato hakira, wadda take ba wani abun a zuwa gani ba, marar daraja muka zo da shi. Aka ce sun zo da 'yan fatu ne na dabbobi, sun zo da ɗan wani busasshen kitse ne, sun zo da wani wane ne, shi da suka tattara suka ce dai gashi dai ɗan iya abin da ake da shi a gida kenan, muka ɗauko mu bayar a taimake mu a bamu abinci, yunwa za ta kashe mu. Masana wa ahlana dur waji'na bi bida'atin muzja fa awfi lana alkayl, yadda ka saba cika mana mudu yanzu ma ka cika mana, saboda a da ya gaya musu yana cikawa, amma ai sai kun zo da wani abu a baku, to yanzu ba mu zo da abin da zai sa a bamu allocation ba, yanzu kawai muna so a mana alfarma ne. Ranka ya daɗe, halin yayi tsanani, yayi tsanani, ranka ya daɗe, an shiga wani yanayi, don Allah a duba lamarin nan namu. Fa aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina, kuma bayan ka cika mana ma don Allah a mana ƙari, a ba mu sadaka muna bara. Yau kaji sun shiga halin da sun zo gabansa bara suke. Da ai ka san akwai yar izza ai da jin ɗan ɗaukaka da ɗan riƙe aji, yanzu ajin ya ƙare gaba ɗaya. Yanzu sun fara roƙon sadaka. Mutanen da suke tangaririya da shi za a daka ta nan, za a yi ta nan, ana mitin a kashe ne ko a jefa a rijiya ko a kai wata ƙasa. Yanzu gashi sun zo suna allazi wahidin, Allah ya baku mu samu. Kaga rayuwa kenan. Wa tasaddaq alaina, ka mana ƙarin sadaka, inna Allah yajzil mutasaddiqin, Allah ya bada lada. Tun ba a basu ba suna addu'a Allah zai bada lada in an bada sadaka, a taimake mu Allah ya bada lada. Yanzu sun gama maganar su, Annabi Yusuf zai ansa. Don Allah me yace?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allahu akbar. Annabi Yusuf zai yi magana. Ƙala, yanzu da yake ya ga sun risina sun kai ƙarshe, sun gama kaiwa ƙasa, ya bar su sun gama duk maganganunsu, sun gama roƙo, sai ce da su hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi min qablu id antum jahilun? Kun tuna abin da kuka yi wa Yusufu da shi da ɗan uwansa lokacin da kuke cikin jahilci? Ƙalu, sai suka ce a innaka la'anta Yusuf? Kar dai kai ne Yusufun. Ƙala ana Yusuf, ya ce ƙwarai ni ne Yusuf. Wa hadha akhi, kuma ga ɗan uwana nan. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana buɗi da falala, muna cikin hutu. Duk suna ƙasa lokacin, shi kuma gashi da ɗan uwan sai ce shigo. Ku kwatanta lokacin ya ɗan uwan ya canja, su kuma ya suke a lokacin, ga sunan duk a yankwane. Ya ce qad manna Allahu alaina, da ganin mu kun san Allah ya mana ni'ima, lokacin hutawa ya zo, haƙiƙa muna cikin ni'imar Allah. Innahu man yattaqi wa yasbir, Hakika duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. To haƙiƙa Allah baya tauye ladan masu kyautatawa. Mun yi mai kyau, shi yasa muke ganin sakamako mai kyau. Kun yi mai muni, shi yasa kuka ga mummunan sakamako. Shikenan a fili. Abinda Annabi Yusuf ya ce da su kenan. Ya ce da su, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhi? Ay hal tadhakkartum? Wannan istifham ne, wato littakari'i wa tawbih. Irin tambayan nan ce ta, wato irin tambayan nan ce ta ƙure mutum, irin tambayan nan ce ta gwalewa. Ya ce da su, ni shin za ku tuna da wani ɗan uwanku Yusuf? Kaga ai ba wanda ya san labarin Yusuf sai su, su suka san me faru, kuma ba su taɓa tonawa ba a gida, ba wanda ya sani. Yanzu gashi dukkansu suna haɗe. Yanzu kaga a nan siyakin zai nuna maka sun ɗauko ɗaya babban ɗan uwan ma an ƙaraso da shi tun daga umarnin baban. Dama kuma ya ce hatta ya adana li abi, yana so ya bi umarnin baban. To tun da baban ya ce fata hassasu, kaga dole tare da shi za a zo. Yanzu an zo an shigo, duk suna zaune sun risina a ƙasa, shi kuma yana nan akan al'arshin mulki. Shine kawai sai ya ce da su, kun tuna da wani ɗan uwanku Yusuf, me kuka masa? Kasa wannan tambayar, kun tuna da abin da kuka yi, bai cice musu kun tuna da ɗan uwanku Yusuf, eh muna da wani ɗan uwa yan yan yan, a'a, sai ka kun tuna da abun da kuka masa. Ba su ce kun tuna, bai ce kun tuna da shi ba, da abun da kuka yi wa ɗan uwansa. Malaman tafsiri suka ce wannan ya nuna cewa bayan tafiyar Yusuf, Binyamin ya ga wulaƙanci mai yawa. Sun riƙa hantaransa, ku ‘ya'yan wance ko? Yanzu ai baya nan ɗayan, kai ma saura kai, an yi ta masa shi ma wulaƙanci. Yanzu baba ya ja ka a jika, wancan ya tafi, kai ma saura kai, kai ma kura. An yi tarazaninsa, aka suka ce aka rinka masa. Saboda da ya ce wa akhihi, me suka ai ba a faɗa a Ƙur'ani cewa me suka yi wa ɗan uwan ba, amma wannan ya nuna cewa sun yi ta masa, tunda ba a ce an baban bai bayar da shi ba, to ya nuna cewa an yi ta masa wulaƙanci ne a gida. Baya jin daɗin zuwa cikinsu, sai dai ya je wajen baban. Id antum jahilun, yayin da kuke jahilci. Ai dole a gaya musu sun yi jahilci. Yanzu ka ai suna shiru, ba wanda zai rama. In akwai wanda ya isa ya ce wani abu mana. Yanzu suna maganan wata sadaka alaina, suna neman sadaka. Kaga batun su nuna izza da ɗaukaka yanzu ta ƙare. Shine ya ce da su, kun yi aiki na jahilci a baya. Waɗansu suka ce bayar da uzuri ne, saboda ya nuna musu cewa jahilci ne yasa duk abin da suka yi, shi bai riƙe a zuciya ba. Wasu kuma suka ce don ya nuna musu kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke nuna duk wanda ya laifi za a ce ya aiki ne da jahala. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, inni a'idhuka an takuna minal jahilin, lilladhina ya'maluna su'a bi jahala. To shine jahilcin da yake nufi. Yin sabo shi ma jahilci ne. Lokacin da kuke cikin tsananin zama masu laifi, kun tuna da abin da kuka yi? To abin da suka yi na akwai wanda ya sani ne? Yanzu duk duniya ba wanda ya sani sai su, sai shiwa. Shi yasa suka gane cewa ai ba wani third party a cikin zancen nan, daga su sai second party. Why second party? Yusuf. Sai suka ce a innaka la anta Yusuf, wai shin kai ne Yusuf kan? Asiri ya tonu kenan. Kai, dara ta ci gida. Yanzu duk abin da ake ne yana kallon su tun daga ranar farko. Ashe shi ya riga ya gane su, su duk ba san ya gane su ba. Yau gashi sai da ya bar su sun kai hands down, sai ya ce musu, kun tuna da abin da kuka yi wa wani? Kaga tambayar su kawai ita ce, shin kai ne wanan? A innaka la'anta Yusuf? A kira'ar Ibnu Kathir kama innaka la'anta Yusuf, mun shiga uku, kai ne Yusuf. Ba ma tambaya, tunda ba wanda ya san wannan labarin sai Yusuf. Sai zama fi siyaƙin ikhbar ne, labari kawai yake ba su, labari kawai suke bashi.
Yau kai ne Yusuf, wallahi ba mu gane ka ba ɗan uwanmu. Innaka la'anta Yusuf. Sai ce ana Yusuf. Ya ce ni ne Yusuf. Yau kai ne ka zama haka? Ce wa hadha akhi, ga ɗan uwana ma nan, shigo su ganka. Sai ga ɗan uwansa ya shigo, suka zauna a sama. Ya ce qad manna Allahu alaina, Allah ya mana ni'ima, mun wahala amma wahala ta ƙare. Ton ɗinmu na wahala ya ƙare, yanzu abun ya juya, ku kuke ɗana wahala. Amma lokacin namu wahalar ba ku ga ƙasƙancinmu a gabanku ba, ku kuma yanzu kun shiga wahala kuma har mun ga ƙasƙancinku a gabanmu. Shi yasa aka ce he who laughs last laughs the best. Karka yarda ya zama a ƙarshe kai ne ka shiga cikin wulaƙanci, saboda kar ka yi abin wulaƙanci tun a farko, to a ƙarshe kai za ka wulaƙanta. Ka bi duniya sannu a hankali. Duniya nan da ka gani wallahi ba ta da tabbas. Wanda ka rena, ɗan haƙin da ka rena shi ke tsone ma ido. Wanda ka rena ka ɗauka ba kowa ba, ba zai zama komi ba, sai ka ga Allah ya mai da shi abin da ba ka tsammani. Wannan duniyar Allah bai bar control ɗinta a hannun kowa ba. Inda a ce a hannun mutane arzikin duniya yake, wallahi waɗansu ba za su ci ba, ba za su sha ba, ba za su shaƙi iska ba. Amma Allah riƙe komi a hannunsa, shi yake yi da kansa. Shi yasa kawai ka dogara ga Allah, ka nema a wurinsa. Duk wanda ya nemi ya hana ka, ka nemi a hana shi hana ka, kuma wallahi za a iya hana shi. Shi yasa ya ce innahu man yattaqi wa yasbir. Sakamakon haka tsoron Allah ne kawai da kyautatawa da haƙuri. Mun yi haƙuri kan iya haƙuri, amma yanzu duk wahala da muka sha mun manta. Daɗi da hutu ya sa duk an manta. Manna Allahu alaina, ay an'ama Allahu alaina bi fadlihi wa mannihi. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. To me suka ce masa?
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Allah.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙalu sai suka ce, tallahi laqad atharaka Allahu alaina. Suka ce mun rantse da Allah, tabbas Allah ya fifita ka a kanmu, mun yi saranda, lallai Yusuf ka samu ɗaukaka, Allah ya ƙasƙantar da mu, kai kuma Allah ya ɗaga ka. Ashe mafarkin kan nan gaskiya ne. Ashe idan rana ta fito tafin hannu baya iya mai da ita. Ashe ɗaukakan nan da Allah ya ce za ka yi, dole sai ka yi. Duk ƙoƙarin da muka yi akan mu hana ba zai yi mu hana ba. Tallahi mun rantse da Allah, ai ba sai mun rantse ba, ya riga ya ɗaukaka. Amma duniya kenan, yau su da kansu ne suke gaya masa sai sun rantse cewa wallahi kai yanzu oga ne. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi Allah ya fifita ka akan mu. Bi ma'ana tallahi laqad faddalaka Allahu alaina wa ikhtaraka wastafak. Allah ya fifita ka, ya zaɓe ka, ya baka falala, mu kuma Allah bai ba mu ba saboda laifinmu, kai kuma saboda daidai ɗinka. Wa in kunna la khati'in, kuma gaskiya kan mu masu laifi ne, lalle mun yi laifi. To nan kuma shine inda zaka gane amsar manya kenan. Ya gama gaya musu abin da zai gaya musu, Yanzu tunda su sun yarda da laifinsu, sun gane cewa su makaskanta ne, to ba zai amfani da wannan daman kuma ya ci musu mutunci ba. Kaji manya kenan, manya 'yan manya. Sai ce da su la tathriba alaikum al-yawm. A ku daina wannan magana, yau ba ranar zargi ba ne, yau ba ranar cin mutunci ba, yau ranar ɗaukaka ne. Ya gafirullahu lakum, gaba ɗayan ku Allah zai gafarta muku. Ni kan ta wurina tuntunin na yafe, yanzu ta wurin Allah ne nake nema Allah ya yafe muku. Wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi rahama, mafi tausayin masu tausayi. Allah zai ji tausayin ku duk ya yafe muku, ku yi shiru. Shikenan magana ta ƙare. Idhabu bi qamisi hada. Kuka ce baba ya makance? Eh, baba ya makance. To ga wannan rigar tawa, ku fara isa gida. Wannan rigar tawa ku tafi da ita, fa alquhu ala wajhi abi. Kuna zuwa ku jefa rigar nan akan fuskar babana, ya'ti basira, baba gaba ɗaya zai warke ya dawo mai gani. Sannan in kun gama kimtsawa, wa tuni bi ahlikum ajma'ina, ku tattaro iyalanku gaba ɗaya ku dawo nan, duk ni zan riƙe ku. Yanzu dan Allah wa zai iya irin wannan? Kun gane muhimmancin wannan sura ga rayuwarmu? Wai ka gane cewa duk kirkinka wallahi ba za ka kure wannan sura ba, kuma duk haƙurinka a duniya wallahi ba za ka kai Annabi Yusuf ba. Sannan duk abin da wani zai yi maka da zai sa ka yi fushi ka ce sai ka rama, ba zai maka irin abin da aka yi wa Annabi Yusuf ba. Sannan duk darajarka da matsayinka kai a duniya ba ka kai Annabi Yusuf ba, amma shi an masa, yau ga abin da yake cewa. Ba kuma wai sai daga baya ba ne, a'a, a yanzu da suka gane kuskurensu, a yanzu ya ce ya yafe, ya ce Allah ma zai yafe muku. Yanzu bayan ya yafe, ina ce magana ta ƙare, sai ce to magana ba ta ƙare ba, ku zo ku ci arziki, ku je ku ɗebo iyalanku gaba ɗaya ku dawo wurina, daga yau wahala ta ƙare. Don Allah waye zai iya irin wannan? Wannan shine yasa Allah ya ce maka wannan shine ahsanal qasas, labarin da baka taɓa jin mai kyau irinsa ba. Kai, Allah ka ƙara salama ga Annabi Yusuf. Wannan annabi na Allah muna ƙaunansa da dukkan annabawan Allah. Haƙiƙa annabawan Allah babban abun koyi ne a gare mu. Yanzu ka dubi ɗaukaka da daraja da aji irin na Annabi Yusuf. Kaga duk abin da aka masa, amma ko ƙwarzani bai yi wa mutanen nan ba. Kai ba haka ba, baƙar magana ma bai gaya musu ba. Sannan wannan abun tsakanin shi da su, falamma dakalu alaihi, daga shi sai su, bai ma tara fadawansa ba, balle ma a ce za a ɗan casa su in ya so daga baya, a daga shi sai su. Kuma wallahi maganar ta mutu kenan. Wannan abin da ya ce la tasriba alaikumul yawm, daga nan maganar ta ƙare, ba a sake maimaita ta ba. Yanzu gashi Allah yana gaya mana haka aka yi. In a wurinsa ne, daga nan maganar ta wuce kenan. Wannan shine halin manya kenan. Shi yasa wannan sura ɗin rayuwar duniya ce gaba ɗayanta. Duk abin da za ka shiga a ciki na duniya da kake bukatan abin da zai zama maka darasi na sauƙi, ka karanta wannan sura, wallahi za ka samu. Qala la tathriba alaykum al-yawm, bima'ana la ta'yira alaykum al-yawm, yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Idhabu bi qamisi hadha, ay irji'u ila abikum bi hadha al-qamis فألقوه على وجه أبي، أي فاطرحوه على وجهه يأتي بصيرا، أي يعود مبصرا، zai dawo mai gani. Wa tuni bi ahlikum ajma'in, duk ku tattaro ku dawo nan, can garin wahala ne, nan ne inda daɗin yake, ku zo kuma ku ɗanɗani arziki. Shine ma'anan wa tuni bi ahlikum ajma'in. Mujahid ibn Jabr yake cewa da ya ce da su ku je ku jefa rigata a kan idansa zai warke, ta ina ya san wannan? Daga ya ce kuna yin haka zai warke. Mujahid ya ce wahayi ya samu daga Allah. Mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce masa farin cikinka ba zai cika ba har sai ka ga mahaifinka idonsa ya buɗe.
Farin cikin mahaifinka ba zai cika ba har sai ya ganka da idonsa, ya ga Allah ya sake nuna masa kai. Kuma farin cikin mahaifinka ba zai cika ba bayan ya barka an karɓe ka kana ɗan ƙaramin yaro, sai ya ganka akan karagan mulki. Don haka duk wannan abun kuma ba zai cika ba sai ya dawo mai gani. Don haka bayar da rigarka a je a sa masa. Wani sinadari ne a jikin rigar da yake da tasirin da zai sa ana sawa in aka ɗaga sai idonsa ya buɗe? Za mu ji sirrin wannan a cikin ayoyin gaba kaɗan, darasin gobe in Allah ya so. Kuma haka aka yi, ana sawa, abinda za mu ji a gobe, alqahu ala wajhihi fartadda basira. Sannan da ya ce ku zo mun da iyalanku gaba ɗaya, al-Imamul Kalbi cikin malaman tafsiri yake cewa iyalai na zuriyar Annabi Yaqub a lokacin da 'ya'yansu da waɗannan da su da iyalansu duka sun kai mutum sama da 70. Ya ce duk su dawo, zai ba su masauki, waɗanda suke neman aiki za a ɗauke su aiki, shikenan sun dawo 'yan ƙasar Masar. Dukkansu ya ba su citizenship su shigo. Da kafalarsa suka bar Kan'an, suka tattaro ayari guda gaba ɗaya iyalin suka shigo ƙasar Masar. Irin tarbar da aka musu da abin da ya faru a can shine darasin gobe in Allah ya so. Me muka fahimta a cikin darasin yau? Na ɗaya, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce babansu ya ce, idhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake yanke ƙauna daga sauƙi na Allah da buɗi na Allah da jin ƙai nasa sai kafirai. Wannan ya nuna cewa duk wanda yake da imani to ya yarda da cewa ƙudurar Allah akan canza mummuna ya koma mai kyau ba ta taɓa ƙarewa kuma ba ta raguwa. Kuma kar ka yarda in an ce maka Allah zai yi kaza, ka riƙa jin shakka ko kaɗan akan ko Allah ba zai yi ba. Wannan abun rashin imani ne. Ka ji shakka akan Allah ba zai ɗaga ƙarami ya koma babba ba. Ka yi ƙoƙonto akan marar lafiya ba zai warke ba. Ka yi tantama akan halin da ake ciki a ƙasa na tsanani saboda abubuwa sun yi wahala har ka ɗauka abubuwa ba za su canza ba. Wannan yana taɓa imanin mutum. La yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kafirai ne kaɗai waɗanda suke yanke ƙauna daga rahamar Allah. Duk wanda yake da imani daga cikinmu, halin da ake ciki a ƙasarmu da halin da ake ciki a kowace ƙasa da kasan suna cikin wahala, to mai imani ya san komin daren daɗewa akwai lokacin da Allah zai canza a samu sauƙi. Sannan da ya ce fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tai'asu, duk abin da yake damunmu a gidajenmu da abubuwan da suke damunmu na al'amuran addini da wahalhalu da tasku da halin rayuwa da ake ciki a cikin ƙasa da shugabanni da talakawa gaba ɗaya, mu ci gaba da gwagwarmaya da ƙoƙari akan sai mun ci gaci, sai mun kai gaci, kuma wallahi za mu kai da yardar Allah. Kaiwa gacin nan ba dole a yi akan idonka ba, ta yiwu a gaban 'ya'yanka ne, su ne za su zo su ci moriyar. Kai dai ka ci gaba da gwagwarmaya. Shi yasa ce ku tafi ku je nema, za mu samu in Allah ya so. Inda ya yi rauni a wannan ƙarshen, za a samo Yusuf ɗin? Da ba za a samo shi ba. Shi yasa in kana yi har a je ƙarshe, kar ka yarda ka yi ƙasa a gwiwa, ka yi ta yi sai dai in mutuwa ta zo maka kawai. Gwagwarmaya da kasa a gaba akan neman sauƙi daga wurin Allah, kar ka yarda ka daina gwagwarmaya. Fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tai'asu min rauhillah. Fa'ida ta gaba ita ce, wato yunwa ba ƙaramar bala'i ba ce. Wahalar yunwa Babu wani abin da yake da illa ga kowace ƙasa da kowane iyali kamar a jarrabe su da yunwa. Yana ɗaya daga cikin manyan makaman Allah na jarrabawa ga bayi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Allah ka raba mu da yunwa. Ba za ka gane tsananin yunwa ba idan kana samu kana ci. Shi yasa Annabi Yusuf aka ruwaito, saboda tsabar adalci irin na gwamnatinsa, tun da aka shiga cikin shekarun wahalar nan bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba. In aka kawo abinci daidai wanda zai ishe shi, sai ya raba, sai ya ci rabi yanda ya kusa ya ji ya ƙoshi, sai ya bar sauran, sai ce a kai wa waɗansu. Kuma haka ya canza timetable ɗin abincinsa, sai yi 101, ya yi 011, ya yi 110. Kun san 101? Ku kuka sani ba. In kana mutalabbisan bi hakiya shine ka ci abinci da safe, da yamma kuma da rana babu, sai ka jira dina. Ko ka ci abinci da safe, ka ci da rana, sai ka kwanta ka haƙura sai gobe. Ko ka haƙura da na safe, ka ci da rana, ka ci da dare. Wani ba zai samu ba ma, sai dai ya yi 001 ko ya yi 100 ko ya yi 010. Wani kama wallahi zai 000. Yanda ka wuni da azumi ɗin nan kana ta neman ina ma lokaci ya ka sha ruwa, wallahi haka wani ya wuni bai sha ruwa ba, bai ci abinci ba. Kai kuma kana ganin ruwan ma kana jiran time yayi ne ka sha, shi kuma bai ma ga ruwan ba, kuma bai ga abincin ba, don haka ba hope. Wallahi haka wani bawan Allah yake wuni, kuma zai yi sujada wa Allah irin yadda kake yi. Ba za ka gode wa Allah ba? Shi yasa tsananin yunwa yana ɗaya daga cikin mafi girman bulaliya ta Allah da yake jarrabar bayinsa da ita. Allah ka mana rahama, ka mana sauƙi. Shi yasa suka ce masana wa ahlana dur, suka ce mun shiga cikin tsananin wahala. Duk abin da har babansu ya turo su ya ce su zo su faɗa, yana annabin Allah, ka tabbatar abin da gaskiya ne. Ya nuna cewa wahalar da aka sha ba ƙaramar wahala ba ce. Fa'ida ta gaba ita ce, idan Allah ya tashi yin tsumagiya, yana haɗawa har da wanda bai yi laifi ba. Da ya ce masana wa ahlana, da mu da iyalanmu, da su da iyalan su waye masu laifi? Su suka yi laifi. Amma da aka tashi bulalawa aka yi kowa da kowa, har da babansu ya sha wannan wahalar. Kana ji shi zai ci abinci su ba su ci ba? Don haka idan a gidanku akwai mai laifi, ku yi aniya ku magance laifinsa, don in aka tashi muku bulala za a haɗa haɗa ku da ba ku yi laifi ba. Su ne suka yi laifi, wa in kunna la khati'in, amma gashi sun zo suna ce masana wa ahlana dur, da mu da iyalanmu duk mun shiga wahala. Idan ka ga wani daga cikin ‘yan uwanka zai fanɗare, ku yi aniya ku riƙe hannunsa, kar ku bari ya lalace. Idan aka tashi muku bulala za a haɗa hadda ku. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Mu ɗauki darasi a nan, masana wa ahlana dur. Fa'ida ta gaba, ya halatta idan ka shiga cikin wahala ka koka ka faɗa. Idan a inda kukanka zai yi amfani ne, za a iya share maka hawaye, to ya halatta ka faɗa, ba laifi ba ne. Gidanka ba abinci, ka faɗa ka ce ba abinci a gidana, amma a inda kake ji cewa za a iya share maka hawaye, ba a ko'ina ba. Ba da niyyar kokawa da neman tona asirin cewa Ubangiji bai baka ba. A'a, shi yasa suka zo suke faɗa da kansu, suka ce masana wa ahlana dur. Gaskiya suke faɗa ko ba gaskiya ba? Gaskiya ce. Haka ya halatta kokawa idan baka da shi. Fa'ida ta gaba ita ce, wanda duk baya cikin wahala ta lalura bai halatta ba ya roƙo. Da suka zo a baya sun yi roƙo? A'a. Zuwa da kayansu suka yi, sai dai kyautawa aka yi aka musu Aka mayar musu, suka ce hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. Sun zo da kaya, Annabi Yusuf ya ce ij'alu bida'atahum fi rihalihim. Sun zo da kaya isasshe, amma yanzu da ba su zo da shi ba sai suka nemi taimako. Ashe idan kana da ɗan rufin asirinka, to kar ka roƙi wani. A musulunci yin roƙo haramun ne. Ba wanda ya cancanta yi roƙo sai mutumin da ya shiga cikin tsananin da ba zai yiwu ya samu mafita ba sai ta hanyar roƙo kaɗai. Amma in akwai wata ƙofa, ko ta allura ce ba ta roƙo ba, wajibi ne ka bi waccan ƙofar, kar ka ƙulla ta ƙofar roƙo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana roƙo. Waɗanda ya yadda su yi roƙo su ne kaɗai waɗanda Allah ya ce su yi roƙo. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Amma wanda bai shiga cikin tsanani ba yayi roƙo, ya tambayi wani ya ce sammun ko ba ni ko taimakanni, wallahi ya buɗe wa kansa ƙofar wulaƙanci, kuma ba zai ji daɗin haɗuwa da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata cikin hadisin annabinmu sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sa'alan nasa min amwalihim takathuran, duk wanda ya roƙi mutane daga dukiyarsu don saboda neman ya ƙara nasa kuɗin, yana da ɗan kaɗan sai ya roƙa don ya samu ƙari ba don tsananin buƙata ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna ma yas'alu jamran, ba abun da yake roƙo sai garwashin wuta. Ya ce falyuqilla aw liyastakthir, don haka ko dai ya roƙa da yawa ko ya roƙa kaɗan, ohonsa, garwashin wuta yake roƙa. In ya roƙi kaɗan ya ɗebo garwashi kaɗan daidai hannunsa, in ya roƙa da yawa ya ɗebo yadda ya fi ƙarfin hannunsa. In garwashin wuta ne ko akwai kaɗan a ciki ne? Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito. Kar ka ɗauka magana ce ta wasa. Roƙo haramun ne sai ga wanda ya zama masa lalura. Qubaisa, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rawaito shi ma hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce roƙo bai halatta ba sai ga mutum uku kaɗai. Mutum na farko shine wanda yana da dukiya, sai wata bala'i ta zo ta auka wa dukiyar, ya yi gobara, an masa sata, an masa fashi, fari ya cinye gonarsa, asara da ta jawo ya rasa, ya dawo zero. Kowa ya san yana da shi, yanzu ya koma zero. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana iya roƙo saboda ya samu ya dawo ya tada komaɗon abin da ya rasa, sannan sai ya daina roƙo. Mutum na biyu shine mutumin da ya shiga cikin tsananin talauci, talaucin da ya kai yadda har mutanen gari aka samu ɗaya, biyu, uku suna ce kai, wane yana cikin wahala, wane baya da shi, ga iyalai, amma abin da yake da shi bai kai abin da zai ci da iyalansa ba, ko kuma baya da shi ma gaba ɗaya. An samu mutane sun shaida haka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai iya roƙo iya bukatarsa, in ya samu buƙatar ya daina. Mutum na uku shine rajulun tahammala hammala, mutumin da yake kwashe-kwashen nauyin wasu ko da shi yana da shi. Akwai mutumin da saboda tausayin mutane zai sa wane ana bin sa bashi, sai ce je ka zan biya maka, wane bai da abinci, je ka zan saya maka, wane bai da lafiya, je ka zan biya kuɗin magani, wane yana ta ɗauka, ni na kasa biyan kuɗin makarantar yara na, za a kore su, je ka zan biya. Yana ta ɗaukar ɗawainiyar mutane, shi kuma bai gama da na gidansa ba ma. To irin wannan mutum ya halatta ya je roƙo ya karɓo don ya biya bukatan al'umma. Kaga wannan ba wa kansa yake roƙa ba, shi na gidansa yana da shi, to ka karɓo don wasu ya halatta. Waɗannan su ne mutum uku, kuma wallahi duk wanda ya ƙara na huɗu ya yi wa manzan Allah ƙari sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya cikin waɗannan bai cancanta ya ƙara ya roƙo ba, in dai ka roƙi gama garin mutane ne. Inda aka samu istithna'i da ya halatta ka iya roƙo shine hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ɗaya daga cikinku ya yi roƙo Saboda roƙo wulaƙanci ne. Ya ce roƙon da na yarda mutum ya yi shine sai dai in mutum zai roƙi shugaba ne, illa an yas'ala ar-rajulu sultana ko za sultan, sai dai mutumin da zai roƙi shugaba. Yanzu kamar su da suka zo, kaga ba a gari suka yi bara ba, kai tsaye suka zo wajen wa? Wajen shugaba. To kai ma in dai ka je gaban shugaba kana iya cewa kai ma a baka naka. Kuna fahimta ko? Yawwa, daga cikin kason nan da ake kasawa mu ma a yan mana. To wannan idan mai mulki ne, tunda mai mulki an ba shi dama a siyasance, famnun au amsik bi ghairi hisab, ka bayar ko ka hana yanda ka ga dama, yana da discretion wannan. To kai ka samu dama ka je gabansa sai ka ce kai ma a dandala maka dividend of democracy. Ana fahimta? In kana da buƙata sai ka tambayi mai mulki, tunda ba kuɗinsa ba ne, kuɗin hukuma ne, amma kuɗin mutum ka ce ya san maka, ka ji kunya. Kun fahimci wannan ko? Fa'ida ta gaba ita ce, suka ce masa masana wa ahlana dur, muna cikin wahala, amma duk da haka suka ce waji'na bi bida'atin muzja, duk da haka mun zo da wani abu. Ya nuna cewa ba uzuri ba ne don ana wahala ka ce kai ba za ka yi wata sana'ar da za ka nemi wani abu naka ba. Duk wahalar da suke cikin ba su daina sana'a ba, sun ɗan kawo fatu, sun ɗan kawo, suna ɗan nasu ƙoƙarin. Ba yadda za ka yi ka zauna ci ma zaune ka ce haka kawai gwamnati za ta ciyar da kai, kowa ne zai ciyar da kai, Allah ya baku mu samu. Su ba su yi wannan ba ko kaɗan, ba gadon gidajen annabawa ba ne. Shi yasa suka ce duk da wahalar da muke cikin nan, amma fa mun ɗan kalato ne abu mun kawo. Fa aufi lana kai, kai dai sai ka cika mana, wa tasaddaq alaina, sannan a mana alheri, amma mun kawo wani abu. Fa'ida ta gaba ita ce da suka ce fa'aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina, ka cika mana sannan ka mana gyara. Shin ya halatta neman gyara? Ba sun ce a cika musu mudu ba? In ka zo awo ka ba da kuɗi ka ce a auna maka, an riga an auna maka, ai iya haƙƙinka kenan. To me kuma za ka ce a maka ƙari, a mun gyara? Ya halatta ka ce a mun gyara? Kun kasu kashi biyu. Idan kai mabukaci ne wanda ka cancanci ka yi roƙo, to za ka iya cewa a sa mun gyara. Kuna fahimta? Shi yasa su a nan suka ce masana wa ala naduru, shi yasa suka ce fa'aufi wa tasaddaq, ka cika kuma ka mana ƙari. Amma in baka cancanci haka ba, to kar ka roƙi yin gyara, sai dai ya halatta a maka gyara ka karɓa in shi ya ga dama. Wannan zai sa ku gane bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Sadaka ba a bayar da ita sai ga mabukaci, kyauta kuma ana iya bayar da ita ga kowa. Na je sayan abu a wurinka sai ka ban, sai ka ce bari in kyauta maka, ya halatta, amma ni ban roƙe ka ba. Na je sayan abu a wurinka 5,000, sai ka ce na rage ma 3,000, ba ni na roƙe ka ba, ya halatta. Amma na san abu 3,000 ne kuma 3,000 ne, kuma in ce dan Allah a sayar mun 2,000, kana mayata, kana kuma ka san iya kuɗin saboda ka samu canjin ka mayar aljihunka, wannan bai halatta ba. Kuna fahimta da kyau? In dai ka riga ka san farashin, sai dai a asalin ciniki, amma ba na roƙo ba. Ku gane bambancin fa. Ciniki ni sai 2,000 zan saya, in ya ga dama ya sayar, amma dan Allah ka rage mun, dan har ya zama tausayi ya sa yayi haka, to sai in ka cancanci karɓar sadaka shi za ka yi irin wannan. Kun gane bambancin? Amma mutum ya yi niyyar zai baka shi da kansa, ya karɓa ma sai ce riƙe kuɗinka, wannan ya halatta saboda kyauta ce wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin wannan shi da kansa, ana ba shi kyauta, amma annabi baya cin sadaka. Kun fahimci wannan da kyau? Don haka kar ka je abin sayarwa kana neman kana ta mayata, kana ta a'a, in za ka saya ka saya, ba za ka saya ba ka bari, shi ba zai sayar a haka ba. Amma wajen ciniki ka ce ni ba zan saya kaza ba cikin izzarka, wannan babu laifi. Amma cikin kana kaskantar da kai saboda ya a maka ragi, saboda a ji tausayinka a taimake ka, a'a, ba a yin wannan a musulunci, saboda yana wani nau'i ne na roƙo. A madadin ka je ka roƙe shi ne, sai kana roƙon wani ɓangare na kayansa ya rage maka. Wannan kuɗin da kake so ya rage, waye zai yi ciko? Shi zai yi ciko kenan. Kuna fahimta da kyau? Jama'a, mu riƙe mutuncinmu.
Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙe mutuncinsa, to Allah zai bashi kuwa abin da zai iya riƙe mutuncin. Saboda shi mutunci fa a zuciya yake. Ka ji a ranka cewa kai abin da Allah ya baka ya ishe ka, sai ka ji duk kayan mutane baka damuwa da shi, kowa ya je ya riƙe nasa. Amma in kana ji cewa kai ba za ka taɓa ƙoshi ba sai da na wane, sai da na wane, to har abada ba za ka ƙoshi ba. Duk duniya su ci gaba da baka, wallahi ba za ka ƙoshi ba. Yawancin mutane suna zubar da mutuncinsu saboda rashin sanin darajar mutunci ɗin. Kuma ba talauci shine ƙasƙanci ba, ƙasƙantar da kai shine talauci, shine ƙasƙanci. Ko da kana da kuɗi, wani yana da kuɗin amma wallahi makaskanci ne saboda bai riƙe matsayinsa ba. Wani kuma bai da shi amma yana da daraja a wurin mutane saboda ya riƙe matsayin. Allah ya sa mu gane. Fa'ida ta gaba ita ce, wato yana Annabi Yusuf alaihi salam ya riƙe ɓacin ransa na abubuwan da suka yi ta yi tun a baya. Me yasa tuntunin bai exposing kansa ba sai yau da suka zo? Me yasa bai ce musu ana Yusuf wa hadha akhi? Ai da tuntunin an wuce wurin, da duk wannan wahalan ma ba a sha ba. Yayi haka ne, malamai suka ce, saboda fa'ida ta da'awa. Yana so yayi ne a lokacin da abin zai yi amfani, yana so ya kai su hands down ta yadda an yi wa'azi za su karɓa sosai. Shi yasa yau ya ce Allah zai yafe muku. Kaga yanzu da karkarwa za su nemi su tuba, za su gyara halinsu, sun yarda. Amma inda suna zuwa yayi haka, to ba za a samu abin da ake so a cimma ba. Shi yasa yanzu ya musu hanya ce ta da'awa, ya bar su sai sun yi laushi. Ka san wani baya jin wa'azi, wallahi sai ka bar shi ya ƙonu. Wani duk wa'azin da ka masa, duk yanda ka iya gyara ba zai gyara ba, sai ka bar shi da duniya ta gasa shi tukun. Ai da suna ɗan ganin wani abu a hannunsu, shi yasa suke wannan. Amma yanzu da suka gasu, wani wallahi baya jin wa'azi sai ya rasa kuɗi. Irin waɗannan Allah ka talauta su su ta jin wa'azi. Fa'ida ta gaba ita ce, idan kana so ka zama wani, to ka jarraba wannan formulan na Annabi Yusuf, shine ka yi tsoron Allah kuma ka yi haƙuri ka gani. Ba kana so ka zama wani ba? To ɗaya daga cikin mabuɗan zama wani kenan a duniya shine ka yi haƙuri da duk jarabawar da Allah zai maka. In Allah ya ga da gaske kake kaci, za ka samu. Na masu nema? To ku gwada da haƙuri. Allah ya ce wasta'inu bis sabr, ku nemi taimako na zama wani abu ta hanyar yin haƙuri. Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, yaushe? Lamma sabaru. Da suka yi haƙuri sai muka sa suka zama shugabanni. Kun san misalan waɗanda suka zama waɗansu saboda sun yi haƙuri, sun wahala, an buga, an buga, an buga, haƙurin ya sa sai da suka ci. Fa'ida ta gaba ita ce, ya halatta a musulunci ka rantse da tallahi, ba sai ka ce wallahi ba. Ƙalu tallahi, in ka ce tallahi shikenan ka rantse. Da tallahi da wallahi da billahi duk rantsuwa ne. Kuma in ka zo ka ce tallahi kaza, to ya riga zama cikakkiyar rantsuwa. In baka cika ba sai ka yi kafara. Kar wani ya ce ai ban ce wallahi tallahi ba. Da wanda ya ce wallahi sai ya shiru bai ce tallahi ba, da wanda ya ce tallahi bai ce wallahi ba, duk sun yi rantsuwa. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina. Fa'ida ta gaba ita ce, su manya a lokacin da suka samu daman da za su rama, a lokacin suke yafewa. Shine kai babba ke. Ka san wani zai shiga siyasa ko ya shiga hukumar tsaro saboda kawai yana so ya nuna wa wani matsayinsa ne. Sai ya ji ya sa boot, ya riƙe bakin wuta, shine sai ya zo unguwarsu, ina su wane su zo su gani. A to kar ka zama haka. A lokacin da ka zama babba da za a gani zai ji tsoronka, to a lokacin ne kai kuma za ka yafe, ka ce la tathriba alaikumul yau. In kana so ka zama babba irin na annabawa, to lokacin da ka samu mulki, a lokacin ne kuma za ka saka wa wanda ya maka mummuna sai ka masa kyakkyawa. Wanda shine darasi na ƙarshe, shine mu koyi yadda za mu saka mummuna da kyakkyawa. Mutum ya maka mummuna, kai kuma ka masa mai kyakkyawa. Allah ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan.
Idan aka maka mummuna, kai in ka zo sakawa ka yi kyakkyawa. Wannan ba kowa yake yin sa ba, shi yasa Allah ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba kowa yake iya wannan ba sai masu haƙuri waɗanda suka gaji annabawa. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba kowa yake iya wannan ba sai dai waɗanda suka zama masu rabo mai girma. Fa'ida ta ƙarshe da za ku jira mu a kanta ita ce, menene hukuncin mutum ya samu duniya akan gwamnati kuma ya ɗebo ‘yan uwansa ya ce su zo a ci tare? Wa tuni bi ahlikum ajma'i. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.